Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kyautar Allah Ce, wanda marubuciya Amina Umar Faruk ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda in banda ma Allah ya sa yaron kirki ne ɗan gidan mutunci, kusan ko da yaushe yana yo mana saƙo, da shi kenan babu abin da ya dame ki da mu. Kin dai ji haushi wallahi, kin kuma yi asarar yaron kirki. To ai ga gidan da kike gudun nan yanzu kin dawo. Banza kawai wawiya. Sannan ta shiga ɗaki ta bar ta nan cikin baƙin ciki da takaicin rasa Bibi. Ni ma dai na ce Bibi ya yi mata nisa. Bayan su Diya sun gama cin abincin, sai ta gyara gurin, sannan ta kwashe kayan ta kai kicin. Ajiye komai ta koma falo, kishingiɗe ta iske Habib a kan cushion three-seater. Lallausan murmushi ya sakar mata mai cike da zallar ƙaunarta, ita ma ta mayar masa. Sannan ya miƙa mata hannu alamar ta zo gare shi, ba musu ta kama, tare da zama kusa da shi. Ta ɗaura hannunta ɗaya a kan ƙirjinsa cike da shagwaɓa ta ce, "Hammana, to matsa min ni ma na kwanta ka ji?" Cike da zolaya ya ce, "Tab, salon ki matse ni ga ki ƙatuwa da ke." Ido ta zaro, sai kuma ta turo baki cike da shagwaɓa ta kai masa duka kaɗan a ƙirji tare da faɗin, "Kai Hammana, ni ce ƙatuwa?" Ya ce, "I mana, dube ki fa ƙatuwa har ma dube ki mana ƙatuwa. Har ma dai nan." Ya ƙarashe faɗi tare da shafo hips ɗinta yana kashe mata ido ɗaya. Faɗawa jikinsa ta yi tare da ci gaba da dukansa, sai kuma ta saki kukan shagwaɓa ta ce, "Gaskiya ni ba ƙatuwa ba ce." "To ai kai ma ƙato ne, kalli fa ƙirjinka da hannunka kamar na Samudawa." Ta faɗi tare da kallon damtsen shi da yake murɗe kamar ɗan dambe, kasancewar jallabiyar da ya sa mai gajeren hannu ce. Dariya ce ta ƙwace masa har yana riƙe ciki, sai da ya yi mai isar shi sannan ya ce, "Kai Limata, yanzu ƙirjina da hannun nawa ne kamar na Samudawa?" Kwantawa ta yi a kafaɗar shi tare da turo baki ta ce, "Eh, ni ma ai ce min kai ƙatuwa, kuma ka san ni ba ƙatuwa ba ce." Murmushi ya tare da rungume ta ya ce, "Wasa nake miki, ai ke ba ƙatuwa ba ce Limata. Limata 'yar shila ce irin yadda nake son matata ta kasance. Dama kuma ai ke ba mai irin jikin nan ba ce ƙato." Da sauri ta ce, "Da gaske Hammana?" Ya ce, "Allah my honey Lima." Cike da farin ciki ta ce, "Na ji daɗi, ni ba ƙatuwa ba ce, dama wallahi ba na son na yi ƙatuwa." Ya ce, "Uhum, shi ne kika ce ni ƙato ne har ina kama da Samudawa ko?" Dariya ta yi ta ce, "Au, dariya ma kike min ko? To ba ruwana da ke." Ya faɗi yana kau da kai gefe tare da turo baki like small boy. Dariya ta sake yi sannan ta sa hannunta duk biyun ta juyo da fuskar ta ce, "Sorry Hammana, ai da wasa nake, ba ka kama da Samudawa. Sai dai Allah Hammana, ƙirjinka da hannunka kamar na 'yan boxing. Ji fa," ta ce tare da nunawa. Dariya ya yi tare da kallon hannun nashi da yake a murɗe kamar na 'yan damben. Sannan ya ce, "Limata kenan, na ji. Amma fa ban haƙura ba." Da sauri ta ce, "Kai Hammana." Ya ce, "I, zan yi haƙuri amma sai kin yi wani abun." Dariya ta yi domin ta gane abin da yake nufi ta ce, "To rufe idonka." Ya ce, "Na rufe." Cikin kasalalliyar murya ya ce, "Limata, faɗa min yaushe za ku gama jarabawa ne?" Ta ce, "Next week." Ya ce, "Shi kenan sai mu tafi honeymoon ko?" Da sauri ta ce, "Honeymoon Hammana?" Ya ce, "I, ko ba kya son mu je ne?" Cike da farin ciki ta ce, "Ina so mana." Ya ce, "Yauwa, to faɗi ƙasar da kike so mu je." Sai da ta gyara kwanciyarta a jikinsa sannan ta ce, "India." Ya ce, "Uhum. Sai ina kuma?" Ta ce, "China da Saudiyya." Ya ce, "Da ina kuma?" Da sauri ta ce, "Kai Hammana, har ƙasa nawa za mu?" Ya ce, "Ko ƙasa nawa kika lissafo za mu je." Ta ce, "To Hammana, ni dai ƙasa uku ya isa." Ya ce, "To shi kenan Limata. Yadda duk kike so haka za a yi." Haka nan suka ci gaba da firarsu har ƙarfe 5:30 ta yi. Diya ta ce, "Hammana, bari na je na shirya maka dinner ka ji?" Murmushi ya mai cike da zallar ƙaunarta sannan ya ɗaga ta tare da cewa, "Tashi mu je na taya ki." Da sauri ta ce, "A'a Hammana, ka zauna ka huta." Ya ce, "Na ƙi, ai da ina nan tare muke yi. Shi ne yau za ki ce ba kya son na taya ki?" Ta ce, "Ayya Hammana.
Ba wai ba na son ka taya ni ba ne. Ya ce, to mene ne? Ta ce, ka ga yau fa ka dawo kuma na san har yanzu akwai sauran gajiya a tare da kai. Shi ya sa nake son ka zauna ka huta. Ni kam na je na haɗa maka special dinner ko? Ta ƙarashe faɗi da yin dariya tare da shafa sajensa tana mai kashe masa ido ɗaya. Shi ma dariyar ya ce, Limata kenan, to ai kin riga da kin gusar da gajiyar tun ɗazu. Ta ce, to ni dai ka ƙara hutawa. Ka ƙara hutawa. Ya ce, a'a, ni dai mu je na taya ki. Ta ce, to na ji, amma idan muka je zama za ka yi kana kallo na ko? Gaskiya ni dai idan ba haka ba. Sai ta fara buga ƙafa cike da shagwaɓa. Dariya ya yi tare da ɗaga ta cak. Ya yafa ta a kafaɗa yana faɗin, to mu je Limata, na yadda. Bayan sun shiga kicin ya sauke ta, sai ta jawo wani kujera ta ce, to zauna, fuskarsa ɗauke da murmushi. Ya zauna, sai ta ɗaura hannuwanta duka biyun a kafaɗarta, shi kuma ya rungumo ta. Hakan ya sa suka kalli juna suka yi lallausar murmushi, sannan ta ce, Hammana, bayan wanda zan girka maka to ina so kuma ka faɗi kai ma wanda kake son na girka maka. Cike da ƙaunarta ya ce, Limata, jagwalgwalen nan nake so ki min. Dariya suka yi gaba ɗaya saboda tunawa da abin da ya faru can baya. Ta ce, to Hammana, an gama. Sannan ta je ta kunna gas ta ɗaura tukunya ta zuba ruwa ta rufe, sannan ta ɗauko kayan miya ta wanke ta zuba a blender. Duk yana kallon ta sai murmushi yake yayin da take matuƙar burge shi. Ganin yadda take aikinta cikin nutsuwa, sannan ta ɗauko albasa da wuƙa. Wanda Habib na gani sai da ya ji faɗuwar gaba. Ai kam cikin tsautsayi ta je yanka albasar ta yanke babban yatsarta. Wani irin zafi ne ya ratsa ta wanda ya sa ta sakin ƙara, wanda ya sa Habib miƙewa zumbur. Jefar da wuƙar da albasar ta tare da sakin kukan shagwaɓa tana faɗin, wayyo Hammana zafi. Cikin tashin hankali ya isa gurinta ya kama hannun ya riƙe yana faɗin, sorry Limata. Kamar za ta yi kuka. Ya rungumo ta tare da tura hannun da ke zubar da jini a bakinsa yana tsotse jinin yana bubbuga bayanta alamar lallashi. A hankali ta yi shiru tare da kwantar da kanta a kafaɗarsa tana sauke ajiyar zuciya. Sai da ya tabbatar ta yi shiru sannan ya cire hannun daga bakinsa ya kalla. Tare da hurawa sannan ya ce, sannu kin ji 'yar aljanna. Kai ta gyaɗa, duƙawa ya ɗauko albasar tare da wuƙar da ya ɓallawa harara har da tsaki, sannan ya wurga ta kan tebur ya ce, stupid knife, shi ne kika wani yanke my Limata ko? Hutawa ya har sai da Diya ta yi dariya ganin yadda yake yi kamar da mutum yake. Shi ma dariyar ya yi yana jin ƙaunarta na sake ninkuwa a ransa. Sannan ya kashe gas ɗin sai kuma ya ɗauke ta cak. Da sauri ta ce, Hammana, girkin fa? Ya ce, tun da Limata ta yanke ai sai dai kuma a bar shi. Har za ta sake yin magana ya haɗe bakinsa, haka suka fita a kicin ɗin suka nufi ɗaki. Har week ɗin nan ya ƙare babu abin da Diya da Habib suke zubawa sai soyayya, kuma tun ranar da ta yanke Habib ya ce ba za ta sake shiga kicin ba sai ta warke. Don haka part ɗin Hajiya da na Inna suke zuwa cin abinci har hannun ya warke. Amma da Inna ta yi magana sai ya ce, ayya innanmu, ai hannun bai gama warkewa duka ba fa. Ta ce, hmm, anya Habib ba so kake yi ka ɓata kyauta da ragwanci ba? Ko da yake ai dama raguwa ce. Da sauri ya ce, a'a Inna, ai Limata ba raguwa ba ce, don dai ta yanke ne kawai. Ta ce, lallai yanzu saboda ɗan wannan yankewar shi ne ba za ta shiga kicin ta yi girkin ba. Ta ƙarashe faɗi tare da hararar Diya da ke ta turo baki. Har Habib zai sake magana sai Inna ta yi saurin cewa, to ya yi, Allah ya ba ta lafiya, sai da safe. Kasancewar ranar a nan suka ci abincin dare, ya kama hannunta suka fita, yayin da Baffa da Hafiz suke bin su da dariya. Suna fita ya ce, ƙyale su Limata, kar ki yi girki sai hannunki ya warke sumul kin ji? Cike da shagwaɓa ta ce, to Hammana. I love you so much. Ya ce, I love you more and more my Lima. Sannan ya ɗauke ta suka nufi part ɗinsu. Ranar da zai tafi kamar kar su rabu. Bayan kwana 10. A yau Monday kuma yau ne jirgin su Diya zai tashi zuwa China, kasancewar tuni ta gama jarabawa. Misalin ƙarfe 10:50 na safe suka fito cikin shirinsu, kasancewar jirgin 11 a.m. za su bi. Haris da Fiya da Hafiz ne za su raka su. Wata babbar jeep suka shiga su duka, sai motoci biyu escort ke ciki, kowanne yana maƙale da matarsa. Yayin da aka bar Hafiz da tuƙi har suka isa filin jirgi. Suna isa ana kiran fasinja, don haka ba su daɗe ba jirginsu ya tashi. Yayin da su Haris suka juyo gida.
Su Diya sun sauka China lafiya a wani haɗaɗɗen babban hotel suka yada zango. Bayan sun yi wanka sun huta sun ci abinci sannan suka fita shaƙatawa, sai da suka yi sati ɗaya sannan suka tafi Indiya. Suka sauka a wani babban hotel da ke Mumbai. Nan ma sati ɗaya suka yi suna shaƙatawarsu sannan suka nufi Saudiya. A nan kam sati 2 suka yi suna bautar Ubangiji. Sannan suka nufo gida Najeriya. Yau Juma'a gaba ɗaya familin Alhaji Hashim Soro sun haɗu a babban falonsa, kowa ka kalli fuskarsa ɗauke take da farin ciki. Kasancewar yau Diya da Habib za su dawo. Misalin ƙarfe 12 su Haris suka isa filin jirgi daidai lokacin da jirgin su Diya ya sauka. Sannu a hankali fasinja suka fara saukowa, can sai ga Diya da Habib sun fito hannunsu sarƙe da juna, fuskarsu ɗauke da farin ciki. Diya tana sanye da baƙar abaya mai shegen kyau, sai ta yi rolling da gyalen abayar. Shi kuma Habib yana sanye da wani farin yadi. Sun yi wani irin kyau da ƙiba na ban mamaki, musamman Diya da ta ƙara girma, jikinta sai sheƙi yake. Da sauri suka rungume juna ita da Fiya cike da murnar ganin juna, su ma su Haris suka rungume juna da Habib. Yayin da Hafiz ya matsa kusa da Diya cikin zolaya ya ce, "Welcome kyautar ɓera." Ai kam tuni ta kwaɓa fuska za ta. Dariya ya yi tare da matsawa gurin Habib yana masa barka da dawowa, sannan suka shiga mota suka nufi gida. Fiya sai faɗi take, "Kai my sweet Diya, kin ƙara kyau sosai. Wallahi Allah ya sa kin zo mana da tsarabar ɗan Indiya." Murmushi ta ta ce, "Kai my sweet Fiya, ke ma fa kin ƙara kyau. Ya my unborn child?" Ta ce yana lafiya, ya yi missing ɗinki sosai. Ta ce ni ma na yi missing nashi sosai. A haka har suka isa gida inda aka yi musu tarba mai kyau, bayan sun ci sun sha sannan aka ci gaba da fira mai cike da ƙaunar juna. Misalin ƙarfe 1:30 Abba ya ce Baffa ya yi addu'a saboda lokacin sallah ya kusa. Bayan an gama addu'ar sai kowa ya miƙe. Za ya fita sai kowa ya miƙe zai fita, sai dai ita kam Diya tana miƙewa wani irin jiri ya kwashe ta. Ta tafi lu za ta faɗi. Cikin zafin nama Habib ya tare ta, sai dai kuma wani abin mamaki shine babu numfashi babu dalilinsa a tare da ita. Hakan ne ya sa Habib zaro ido cike da azababben tsoro tare da tsananin tashin hankali ya ce, "Kar ki sake kira na Adonki wallahi. Wai ni za ki wulaƙanta Jana? Ni Ado za ki kai asibiti ki bari har tsawon wata ɗaya har da ‘yan kwanaki saboda wasu ‘yan kuɗi ƙalilan? I mana, ‘yan kuɗi ƙalilan, to ina tsiya ina ₦40,000 kacal. Abin da na san kin fi ƙarfinsu, to kina matsayin matar sanato mai 40,000. Meye 40,000? Ye? Amma da yake ke muguwar marowaciya ce sai kika ƙi kai cikon kuɗin balle a yi min aikin na huta da azaba. Sai kika bar ni a asibiti a wulaƙance, sai baƙar wahala nake sha saboda tsabar mugunta irin taki. Shi ne yanzu za ki zo ki ce wai ni naki ne saboda kin raina min hankali ko? Ai inda ni naki ne ba za ki bar ni ina shan baƙar wahala ba." Da sauri Jana ta ce, "Don Allah Adona ka saurare ni. Wallahi matsala." Tsawa ya doka mata tare da cewa, "Dalla malam rufe min baki. Sauraren me zan yi miki? Ai ni kin ban mamaki wallahi Jana. Ban taɓa zaton za ki yi min haka ba. Kuma wannan ciwon ta dalilin zuwa gurinki na same shi. Amma saboda tsabar butulci irin na ɗan adam shi ne za ki yi min haka." Har za ta yi magana ya katse ta da faɗin, "Babu fa abin da za ki faɗa min na yarda, kin ji? Kawai na dai gane kin maida ni matsiyaci ne. Ai bari kin maida ni matsiyaci ne, ai bari ni ma kwanan nan zan yi kuɗi wallahi ko ta halin ƙaƙa ne. Kin ji?" Ya ƙarashe faɗi rai ɓace tare da watsa mata harara. Kai, a taƙaice dai duk yadda Jana ta so Ado ya saurare ta ya ƙiya. Daga ƙarshe ma cewa ya ta fita ta ba shi guri, baya son ganin ta, ba kuma zai saurare ta ba. Dole ba don ranta ya so ba ta fita domin ta gano mugun ɓacin rai a tare da shi, wanda ta san ita ce ta ɓata masa rai, ga kuma wani mugun tsoron shi da ta ji ya kama ta. Da haka ta bar shi ya wuce, amma dole ne ta dawo domin su yi maganar auren kisan wuta. Don gaskiya dole ne ta koma gidan Bibi ko ta halin ƙaƙa. Bai yiwuwa a ce ta bar gidan Bibi ba tare da ta mallaki komai ba. Tafiya ta yi ta yi a ƙasa saboda ba ta da kuɗin mashin har ta kai gida. Don haka ta yi mugun gajiya kafin ta isa gidan. Domin rabon da ta yi tafiya da ƙafa har ta manta rana. Ko da ta shiga gida kai tsaye ɗakin da ta nufa ba tare da ta ce wa kowa komai ba. Sai dai ko gama cire hijab ba ta yi ba. Ta ji muryar wani yaro yana cewa, Wai ana sallama da Jana. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.